Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa wannan lokacin, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan darasi zan nuna mana yadda za mu yi amfani da Google Form mu yi registration na shiga makarantar koyon Turanci ko kuma science. Ka yi iya ƙoƙarinka ka saurari wannan bayani daga farko har ƙarshe, domin wataƙila inda ka tsallake nan ne za ka zo ka yi kuskuren da ba za ka iya gyaran shi ba, ko kuma gyaran shi zai zama da wahala. Farko za ka samu link na registration ɗin, za ka same shi a cikin comment section cikin ƙarƙashin wannan darasi. Za a yi pinning nashi, ma'ana za ka gan shi a farko a cikin comment section na wannan darasi. Za ka iya samun shi ta WhatsApp a wurinmu, za ka iya samun shi ta wurin abokinka, za ka iya samun shi wurare daban-daban. Amma yadda za ka yi amfani da shi ɗin ne za mu nuna ma yau. Misali, wannan da kake gani shi ne link ɗin. In aka ce link, shi ne abin da za ka taɓa ya kai ka ka yi browsing, ko kuma in ce web browsing, ko kuma in ce ya ɗauke ka ya kai ka cikin browser ka domin yin wani abu. So wannan blue rubutu shi ne ake gaya masa link a cikin WhatsApp ko cikin wani wurin, ko ma a ina kake, in ka ga wannan blue rubutu haka, yawanci zai kai ka ga intanet ne. To kana da hanyoyi biyu, ni zan za ka iya clicking a kai, ma'ana za ka iya taɓa shi zai kai ka browser, amma ni a nan zan yi copying shi. Ya zan yi copying? Kawai zan taɓa kai sai in riƙe, sai ya ce min copy. Idan ka samu link ɗin ka taɓa, zai kai ka browser, ko kuma ka yi copy sai ka je cikin browser ka, yadda zan yi ni kenan. Dalili da wani abu ne ya sa ba zan taɓa shi haka ya tafi ba. Idan na tsaya a nan misali, sai na zo nan, ga browser na a nan wannan, sai na buɗe browser na, misali wannan link ɗin ne da na taɓa. So misali ko ma mene ne kake ciki a nan, kana iya zuwa ka zo ka taɓa saman nan, sai ka yi pasting link ɗin. Ina link ɗin yake? Ga shi nan a nan. Wannan shi ne link ɗin da na je na yi copy. Inda nake ciki ɗazu, ɗauka ma ba wani abun kirki ne a wurin ba, to amma ba zan yi ba in nuna mana ma a ce ka zo ka samu browser ba komi, ko kuma in ce a cikin fili kawai ka zo ka samu wani wuri kamar haka. Kawai haka ka zo ka samu browser. Idan ka samu browser kamar haka, za ka zo nan wurin searching, sai ka taɓa wurin. Bayan ka taɓa sai ka yi pasting. Ya ake pasting? Kana iya danna wurin, ma'ana wannan wurin rubutun nan, ka danna shi ka riƙe. Idan ka danna shi ka riƙe, zai baka daman ka yi pasting. Wannan abun da muke gani shi ne pasting, sai ka taɓa pasting. Wannan ya sa ma link ɗin a ciki. Sai ka zo ka yi searching. Ina ne wurin searching? Ga shi nan a nan. Ya danganta wane irin browser kake da shi, sai ka yi searching. Yawanci dai na san mun wuce wannan wurin, kowa ya san yadda zai yi amfani da browser shi ya searching wani abu. In ba ka so ma, tun daga WhatsApp ɗin kawai za ka taɓa link ɗin, zai zo ya ma searching direct. Yanzu wannan na yi searching, yana loading. Wannan haka ya yi loading. Nan email nawa mynewscienceschool@gmail.com. Sai in zo nan, ga tambayoyin da ke ƙunshe a cikin form ɗin. Nan in sa email my new science school a nan. In na yi haka, na sa email na My New Science School, kai kuma naka wataƙila wani abu daban ne. So bari in sauke keyboard ɗin mu ga abin da ke ƙasa nan. Wannan wuri ne mai matuƙar muhimmanci, wurin cewa ka sa payment number. A payment number akwai rikici da yawa. Me yasa? Shi ne za mu yi amfani ne da wannan domacin mu tantance wadda suka biya kuɗin makaranta da kuma wanda ba su biya ba. Ta ya za mu yi hakan? Shi ne za mu ɗauki lambobi daga cikin receipt naka, ma'ana lambobin da banki suke rubutawa a kan receipt naka in ka tura kuɗi, mu ma za mu ga irin lambobin. To za mu yi amfani da su wurin tantance lallai ka biya kuɗin ko ba ka biya ba. Misalin su na mana screenshotting kamar nan, in muka zo nan akwai screenshot. Misali idan muka duba, bari mu gani. Wannan da muke gani Yes, wannan transaction ne, ma'ana wannan number za mu ɗauka, waɗannan da kake gani. Idan ka yi amfani da misali Opay ka tura mana receipt, wannan nambobin da kake gani na saman nan, ma'ana ga wasu layi, ga wasu a ƙasa, ga wasu kuma a sama. To za mu yi amfani da na saman nan ne daga farkonsu har ƙarshensu, idan musamman ma in ka yi amfani da Opay ne wurin tura mana kuɗi. Za mu ɗauki nambobin nan gaba ɗaya, su ne za mu je mu sa a wancan wuri, yadda in ka zo kai ma ka sa su, zai baka daman ka sa ka wuce. Wannan receipt ne na an tura kuɗi, misali na Moniepoint. An tura mana a cikin account namu kenan, mu za mu ga wannan nambobin, kai ma za ka sami irinsu. Har yanzu kai da ka yi amfani da Opay misali, za ka ga nambobin nan ga su nan an ce session ID. Waɗannan nambobin za mu yi amfani da su. So waɗannan nambobin in ka tura mana receipt ɗin, kai za ka riƙe a hannunka. Mu idan kuɗin ya zo mana, za mu dubi receipt ɗinka da ka tura mana ɗin, ba za mu je ta WhatsApp ko ta wani wuri kamar yadda muke yi a da ba. Za mu je cikin account namu, za mu dubi nambobin nan. Idan muka ɗauki nambobin nan, sai mu yi amfani da su a wannan wuri. Da zarar kai ka zo ka rubuta waɗannan nambobin, zai baka dama ka ci gaba da rubutu, ka ci gaba da yin registration. Misali yanzu sai kai ne ka zo ka rubuta 123 haka, sai ka zo ka zaɓi subject, nan wurin zaɓen subject ne, sai ka zaɓi English. Daga gani ka ga an ce maka incorrect transaction number, ma'ana nambobin da ka san nan ba daidai ba ne. Nan fassara ne da Hausa, lambar da ka sa ba daidai ba ce. Please try again, ka ƙara gwadawa. Me yake nufi? Ba za ka iya ci gaba ba, ma'ana ba za ka iya next ba har sai ka kammala ko kuma sai ka sa number da yake daidai. Ya za ka yi ka sa number da yake daidai? Shi ne number da ke kan receipt naka ɗin nan da ka tura, su za ka yi amfani da su a nan. Amma in ka tura mana kuɗi misali da rana, za ka iya amfani da nambobin ne idan ya kai kaman 12n dare. Ma'ana za mu ɗauko nambobin nan mu sa a kan nan ta wurinmu, ta yadda kai in ka zo ka sa su za su bar ka ka wuce ka ci gaba da registration. Kamar madakata ne nan. So in ka tura mana kuɗi, za mu yi amfani da transaction session ID da suka ce, sai mu sa su a nan, kuma kai kaɗai kake da wannan session ID ɗin irinsa a kan receipt naka da ka tura mana kuɗi. Kana zuwa kana sa nambobin a nan, zai bar ka ka wuce. Kamar misali nan, na yi amfani da number My New Science School domin in mana gwaji, domin mu gane yadda abun yake. A nan sai ka zo ka, bari in sa number My New Science School. Ce 081, in ce 081, sai in ce 28 14 18 16. Wannan na sa su a matsayin nambobi, sai dai ba duka nambobin na sa ba. Misali yanzu in na sa haka, ya nuna mana fa nambobin nan ba daidai ba. Me yasa? Da na tashi nan sa nambobin nan don gwaji ɗin, na sa iyakan misali daga 28 14 18, na cire 081 ɗin nan, sai in goge shi. So waɗannan nambobin su ne nambobi da suke daidai waɗanda za su bar ni in ci gaba da registration. Sai ka zaɓi English misali. Kana iya zaɓen science. Mene ne ma'anar science? Muna da chemistry, biology da kuma physics a cikin science. Kusan in ce ka yi registration na komi da komi. So in ka taɓa English kawai za ka wuce registration kai tsaye. Sai ka je ka sa sunanka a nan, ka sa number WhatsApp naka a nan, sannan ka sa wata number idan kana da shi. In ka ga an maka star ja haka, yana nufin dole sai ka yi rubutu a nan. Nan kuma da ka ga ba komai a gaba, so ba ruwanka da rubuta komi, sai dai idan kana da misali, ina nufin zaɓi ne, ba wai dole ba. Sai ka zo ka rubuta mana sunan gari ko kuma unguwa. Misali yanzu kana cikin Kano, za ka iya rubuta mana unguwa. Nan kuma sai ka sa local government. In ƙauye kake, za ka faɗi sunan ƙauyen da kake, sai ka faɗi sunan local government ɗin. Nan za ka faɗa mana wane state ne, sannan nan kuma za ka gaya mana wane ƙasa.
Misali Najeriya, a'a Nijar, a'a Saudiyya, duka za ka iya faɗa a nan. So idan wataƙila ba ka san mene ne sunan anguwan da kake wa'innan ba, za ka iya barin su, amma dai state da kuma country dole ka rubuta mana, ma'ana jiha da kuma ƙasa dole ka sa. Dalili da ka ga nan an sa star, nan ma an sa star ja, ya nuna dole sai ka cike wannan wuri. Sannan ka zo nan gender, sai ka zaɓi gender. Namiji ko mace shi ne gender. Idan ka clicking ciki zai baka daman ka zaɓi mace ko namiji, sai ka zaɓi wanda kake so. Misali nan na zaɓi namiji. Sai nan wurin shekaru, a date, za ka iya zaɓan shekaranka. Sai ka zo ka ga nan January, kana iya jan shi gefe gefe haka, nan yana 2025, zai iya komawa gefe haka, yana yin baya, sai ka zaɓi misali nan May, ma'ana watan 5, 2025, sai in zaɓi nan, sai in yi set. Yanzu ya sa min kenan ga shekaruna na haihuwa. Sai dai wannan duk da cewa yana nan dole mun sa mishi star, za mu je mu cire shi ya zama ba dole ba, dalili da a waya saita wannan date ɗin yana da ɗan wahala. Da da kwamfuta ne, ko in ce na'urar kwamfuta, za ka samu sauƙin wurin sa date ɗin, za ka iya ma rubuta shi kai tsaye. To amma za mu cire shi wannan ya zama ba dole ba ne. In ka iya ka saita shi kenan, in ba ka iya ka saita ba kuma ba damuwa, ko kuma mu baka dama yadda za ka rubuta da hannunka, ba sai ka wani taɓa wannan abun ba. So za mu iya barin shi a haka ya zama dole, amma za ka iya rubutawa da hannunka. Sai kuma wannan muna neman shawara ne a wurinka. Misali, me ya sa ka zaɓi ko kuma kika zaɓi My New Science School? Sannan me kake gani, me kake so ko kuma kuke so mu gyara misali? Sannan mene ne matsalar mu? Sannan ta yaya za mu gyara ɗin? Waɗannan duka za ka iya ba da shawara, nan ma ba dole ba ne, kana iya tsallakewa idan ba ka da bayani. Sai nan wuri mai muhimmanci kuma na ƙarshe, eh to in ce na kusa da na ƙarshe, nan wurin ɗaura hoto. Wurin ɗaura hoton nan ana buƙatan ka sa hotonka. Idan ka gama cika wannan form ɗin gaba ɗaya, zai zama form ne za mu ba ka wanda yake ɗauke da sunanka, garinka, registration number da kuma hotonka da kuma subject da ka zaɓa. Sannan kuma musamman in ka zaɓi English, me da me da me da me ne ake so ka karanta? Sannan kuma kowanne in ka karanta za mu riƙe form ɗin a hannunmu muna ma ticking. In ka karanta wannan mu ma good, in ka karanta wancan mu ma good. Form ɗin za mu baka copy ne a hannunka, amma mu za mu riƙe in ce original copy ɗin da za mu iya ticking, wanda in ka gama waɗannan abubuwan gabaki ɗaya za su zama ko kuma zai zama ka kammala wannan mataki na koyon Turanci ɗin. So don haka a ciki muna son bayanai kamar waɗannan da muka nuna a sama. So in kana so hotonka ya bayyana a kan form ɗin, za ka iya uploading hotonka a nan, ka ji an ce passport photograph, ma'ana hotonka, sai mu ce add file, ma'ana ka ɗaura hoton. Wurin ɗaura hoton nan akwai matsala, don ba kowa ne ya san yadda ake ɗaura hoto ba. Sannan na biyu kuma abu mai muhimmanci shi ne, in har kana so mu gane hotonka kuma mu ɗaura ma akan form ɗin, ka rubuta mana number wayanka a matsayin sunan hoton. Kafin mu kai ga ɗaura hoto, bari in je in nuna mana a cikin file manager yadda za mu sa sunanmu ne a matsayin hoton. Misali ni ne zan mana misali da wannan My New Science School ɗin nake so in yi amfani da shi. Sai ka zo ka taɓa misali, sai ka zo ka ce to wannan hoton My New Science School ɗin tukuna za ka ɗauke shi ka kai shi ma'ana wuri inda yake shi kaɗai, domacin ana so ka sa masa suna, sunan kuma ya zama number wayarka. Number wayar misali ka cire 080 farko ko irin 081 ko 070, ka cire nambobi na farkon nan kawai ka rubuta mana nambobi takwas na ƙarshe, kamar yadda dai muka gani lokacin da na zo yin verification na payment a nan. Zan faɗa kuma zan ƙara zan ta faɗa cewa duk abin da baka gane ba a nan, wannan bidiyon ne kawai za ka je ka nuna wa wani, Zai gaya maka yadda za ka yi ko kuma ya taimake ka ya ma registration ɗin. Misali, duk yadda muka yi bayanin nan ka kasa ganewa ko kuma ka kasa fahimta don ƙarancin cika amfani da waya, ka yi ƙoƙari ka samu wani ka mishi bayani ko kuma ka ba shi wannan lesson ɗin nan ya ji, ko in ce wannan kwatancen ya ji, zai taimake ka ya maka registration cikin kwanciyar hankali. So wannan hoton ne misali nake so na kai shi, na ɗora shi a matsayin hotona. Ni na sa wannan, kai kuma za ka sa asalin hotonka. So farko za ka canza mishi folder. Meaning ma'ana me yasa za ka canza mishi folder shi ne, za ka iya zuwa ka canza sunan hoton nan, wannan ba ka canza sunan shi ba, wannan ma ba ka canza sunan shi ba. So maimakon ka je ka ɗauko mana wannan sai ka samu kuskure, tunda ganin su kawai za ka yi, sai kuma ka ɗauko wannan. So don haka wannan ɗin ɗauke shi ka kai shi wani folder a gefe, ta yadda in aka zo uploading daga cikin Google Form ɗin, za ka zo kai tsaye kan wannan hoto ɗin kuma ka ɗaura shi ba tare da ka yi kuskuren ɗaukan wani ba. To bayan ka ɗauki ka yi marking nashi a nan haka, ta ya na yi marking ɗin? Wani zai ce bai sani ba. Yadda na yi marking ɗin shi ne, na danna kan shi ne na riƙe, sai ya min marking haka shi kaɗai. Sai in zo nan, wataƙila wayata ba irin taka ba ce, wani lokaci wa'innan option ɗin, wannan shi ne move, wannan copy. Wani lokaci za ka ga wasu abubuwa ne na dannawa guda uku ta can ko ta sama ta wannan ɓangare wanda za su nuna maka option na moving ko copy ɗin nan. So ni dai ga yadda suka nuna mini. Har lau idan baka gane ba, nuna wa wani ya yi maka cikin kwanciyar hankali. Sai mu zo nan mu yi move, ma'ana ɗauki hoton in kai shi wurin da nake so. Sai in zo in taɓa storage nawa, sai in zo wannan folder, musamman na yi shi ne domin in mana kwatancen nan, sai in zo in kawo shi nan. Wannan yanzu haka na zo da shi nan, ma'ana lokacin da nake kawo shi ɗin, mu duba nan paste, wannan cancel. In ba mu manta ba, a farko mun yi copy link, mun je mun yi pasting. To pasting yana nufin ka ɗauko wani abu daga wani folder ka zo ka ajiye shi a cikin wani folder, ko kuma daga wani wuri zuwa wani wuri. Ɗaukan ana iya ɗauka kashi biyu, misali akwai na copy, akwai kuma na cut. Pasting shi ne ajiye abun da ka ɗauko. Yanzu mu mun ɗauko hoto yana riƙe, muna neman wurin ajiye shi, shi ya sa ka ga nan aka ce paste, ma'ana ana riƙe da abun da kake riƙe da shi ɗin ka ajiye. Nan kuma kana nufin ma ka fasa, kawai a sake shi ya koma inda yake da. So yanzu haka muna riƙe da shi, sai mu zo nan album, sai mu ce to mu ajiye shi a nan. Yanzu hoton nan ya zauna a nan. Idan kana so ka koyi wa'innan abubuwan, kana iya joining class namu na kwamfuta, za mu nuna maka, ko kuma za ka ma saba da irin wa'innan abubuwan har fiye da su. So wannan sunan hoton nan pure logo. Zan so in canza wannan hoton nan suna domin ya daidaita da suna ko kuma ya daidaita da number wayana, kamar yadda na ce mana da number waya za mu yi amfani wajen za ka yi amfani wajen sa sunan hoton da za ka ɗaura mana. So daga nan sai ka zo in kai marking nashi a nan, ya muka yi marking? Mun yi marking ne ta hanyar riƙe kanshi, ma'ana mu danna mu riƙe sai ya yi marking. Sai ka zo nan more ɗin da ya ce, sai ka je rename. Idan ka zo rename, sai ka zo ka ce kamar yadda ka ga ya yi highlighting haka, ka tsaya iya haka. Misali za mu ce number wayana shi ne 081 28 14 18 16. Sai in ce a'a, ban da 081 kamar yadda na faɗa, kuma ban da 070, kuma ban da 080. Me dalilin hakan? Shi ne wasu suna zuwa su sa +234 misali, wanda ba ɗan Najeriya ba. Kana iya sa dai number gaba ɗaya, amma domacin kar mu samu irin ruɗani, wasu ba su san mene ne plus ɗin ba, wasu ba su san ya ake sa plus ɗin ba, mu tsaya a iya nambobi guda takwas na ƙarshe. Ko ma number wace ƙasa ne, misali in ka san number ka, sai ka ƙirga guda takwas na ƙarshen da su za ka sa sunan wannan hoton naka. Sai ka zo ka ce zero, instead of 081 muna da 28 14 18 16. Idan muka duba bayan nan mun sa number, ga wasu rubutu nan, waɗannan ana gaya musu extension, ma'ana Wannan rubutu da kake gani PNG ɗin yana gaya mana wane irin hoto, wane irin file ne wannan, shin bidiyo ne wannan ko kuma waƙa ne, ma'ana music ne ko hoto ne. So PNG nan yana nufin hoto ne. Idan bidiyo ne za ka ga an sa MP4 ko AVI da sauransu. Idan waƙa ne kuma MP3 da sauransu. Sannan dot ɗin nan da ke tsakanin sunan da ni na sa da kuma wannan shi PNG ɗin, dole ka bar shi. In kai haka ka gama. Wani lokaci ba PNG za ka ga ya ƙare da shi, za ka ga an sa JPG, ka bar shi a haka. Sai ka ce OK. Yanzu mun sa sunan hoton nan ya zama wannan number. Sai mu koma cikin form namu a nan, dama za mu sa hoto ne, sai mu ce upload file. Zai tambaye ni haka, sai in ce browse, ma'ana in je cikin file manager in ɗauko hoton. Kana da zaɓi kamar haka, za ka yi amfani da kyamararka sai ka ɗau hoton a take sai ka tura, kana iya kuma ka yi amfani da media picker, ma'ana ka yi amfani da wannan ka je cikin kan wayarka inda muka je muka yi saving hoton nan, mu je mu ɗauko shi mu sa shi a nan. Sai ka ce mu je. So waɗannan su ne example. Idan muka duba nan, ga nan hoton da nake so ya zo min da number, wannan pure logo, wannan pure logo. To idan baka ga hoton a nan ba, wannan wuri ana gaya mishi recent, kana iya zuwa ka ƙwaƙulo wasu abun a nan. Mene ne a cikin nan? Bari in nuna mana. Za ka ga recent, za ka ga wannan, za ka ga sauran duka, za ka gan su a haka. So za ka ga recent ne muke kai ɗazu, so yanzu ga shi nan sai ka ga Infinix. Infinix na Top i shi ne wayan da nake amfani da shi nake yin wannan bidiyo yanzu. So za ka iya taɓa shi wannan sai ya nuna maka foldodin kan wayan nan. So a nan zan iya zuwa in je folder da na yi ɗazu, shi ne na ce album ɗazu. A wannan folder zan ga wannan hoto nawa, ga sunan shi. Idan ka zo wannan folder ɗin, ma'ana ka je kai tsaye kuma ba ka da shakka kan cewa wannan hoton hoton ne, shi ɗin ne ba shakka, sai ka taɓa shi. Ma'ana za ka ɗauke shi yanzu haka ana uploading nashi, ma'ana yana hawa sama. Yanzu hoton ya riga ya ɗauka, ga sunan hoton, iya abun da muke so kenan. Ka tabbata sunan hotonka shi ne nambobi 8 na ƙarshen number wayarka. Daga nan form abun da ya rage saura ka zo ka yi ticking wannan yes. Bayan ka sa waɗannan abubuwa duka, kawai sai ka taɓa submit. Daga ka yi submitting, form ɗin zai iso mana, mu kuma daga nan za mu baka form wanda yake ɗauke da sunanka, ma'ana form ne mai ɗauke da sunanka, hotonka, garinka, komai da komai da kuma subject da kake da buƙata da kuma wanda zai kula assignment number kaza ka yi shi, eh na yi shi, sai a yi maka ticking. Za ka ga number a kan form ɗin. So bayan nan sai ka yi submitting, shi kenan. In har ka yi submitting, to zai ƙare a haka. So abu na gaba da nake son in ƙara nuna mana shi ne idan ka yi misali kana science, misali yanzu bari mu yi back. Idan muka yi back a nan, misali sai ka zo nan sai ka zaɓi number waya, muka ce number wayan akwai kamar irin 28 14 18 16, misali a ni nan da na fara. Misali a ce na sa email nawa nan, in na sa email nawa nan haka, email ya ɗauka, sai in yi next. Ko kuma nan na zaɓi English, sai in canza in ce zan zaɓi science. So nan mun yi verification ɗaya, ma'ana akwai verification point a nan ka tabbatar mana da cewa number receipt naka shi ne, ko kuma ma'ana ka biya kuɗin makaranta, ma'ana za mu sa number receipt naka a nan.
In kai ɗin ne ka zo, ka ga za ka maimaita sa number receipt ɗin. In ya yi daidai, za ka wuce da registration. So idan ka zaɓi science, registration ɗin biyu ne. Da muka zaɓi English ɗazu, kawai ya wuce ya kai mu gurin sa suna da sauransu. So amma in ka zaɓi science, zai kai ka wani wurin daban na ƙara verification. Nan ma zai ce payment number, ka ga ce verify your payment number, aka ce science student only. Na science student ne. Nan sai ka zo ka sa verification number. Idan ka yi amfani da receipt na nambobin receipt naka ka wuce na farko, za ka ƙara amfani da nambobin receipt ɗin ne har yanzu ka wuce wannan. Abu na gaba da nake so in nuna mana shi ne, ok, kafin nan, in ka yi next zai mai da kai baya, ma'ana zai ci gaba da zai kai ka wurin sa sunanka kamar yadda mai English yake, amma kai verification kala biyu ne. Don kai in kana science za mu baka subject na English, da duka subject ɗin za ka yi su. To don haka za ka yi registration na English, shi ne verification na farko, sannan kuma za ka yi na science, shi ne verification na biyu. Mai English kaɗai ba zai iya verification, ba zai iya verifying kanshi a wurin na science ɗin nan ba. Sai kuma abu na gaba shi ne, ya za ka yi ka misali ka baka san wane number za ka ɗauka a receipt ba, ko kuma ba ka son ka kai ga nambobin receipt. So kana iya amfani da number wayanka, ma'ana mu sa maka shi a wurin verification kawai number wayarka. Ta ya za ka yi hakan shi ne, wurin tura kuɗin akwai inda ake cewa narration. Wurin tura kuɗin akwai inda ake cewa narration. Bari mu ce nan, ok, bari mu ga wurin narration. Misali ka zo tura kuɗi, wannan ka zo tura kuɗi a Moniepoint, nan ga inda aka ce narration, ma'ana ka rubuta wani abu akan kuɗin. Wannan wurin za ka iya sa number wayanka kawai. Kana sa number wayanka sai ka tura. Mu kuma za mu yi amfani da number wayan kawai, sai mu bar sa waɗancan dogon nambobi da yawa ɗin nan. So in dai har ka iya ka rubuta number wayanka a farko a kan nan, ka ga shi kenan, za ka rubuta number wayan ne kawai kuma ka yi registration naka ba tare da matsala ba. Ba ma buƙatar sai ka tura mana receipt ko ka yi mana kaza, komi ba ma buƙata. Kawai in dai ka tura kuɗi yau, ka jira nan da 12n dare, ma'ana kamar in ya zamana gobe, sai ka sa nambobin receipt ɗin nan, za su yi ma amfani, sai ka yi registration ɗin. To, wannan da muke gani shi kuma na Opay ne, shi ma ga inda aka ce remark. Wannan wurin remark ɗin shi ma za ka rubuta number wayarka kawai sai ka tura. Don haka idan har ka yi wannan, mu ba ma buƙatar mu zo mu ce za mu ɗauki transaction misali ko kuma transaction number ko kuma in ce session ID domacin mu sa maka mu yi verifying naka mu gane ka biya ko baka biya ba. So wannan shi ne abu na gaba da nake so in koya mana kenan. To, kada mu manta wannan session ID da shi muke amfani. Nambobin kala biyu ne, akwai transaction number, akwai kuma session ID. Muna amfani ne da wannan musamman ma in ka tura kuɗin da Opay. So samu in za ka tura kuɗin ka yi amfani da Opay ko Moniepoint. In ka yi amfani da waɗannan, kawai lambobin nan za ka je ka sa direct a wancan wuri ɗin. Bayan an wuce 12n dare abun za ka iya yin registration naka ba tare da matsala ba. Wannan na Opay, wannan kuma na Moniepoint. Na Moniepoint kuma ga lambobin nan. In ka tura mana receipt, waɗannan lambobi na saman nan za ka ɗauka ba na ƙasan ba. Wannan su ne abubuwa masu muhimmancin da ya kamata ka sani. Na farko, wani in ka tura kuɗi za ka jira sai bayan 12n dare za ka iya fara registration. Sannan kuma idan ka yi registration ɗin, registration ɗin kwana ɗaya aka baka, ma'ana daga 12n dare zuwa 12n daren gobe. Iya tsakanin nan ne lokacin registration naka, in ya wuce za mu cire waɗannan lambobin, ya nuna sun yi expire kenan. So ina ganin awa 24 ya ishe ka yin registration. To aƙalla ma dai kar ka bari dare ya yi.
Don yanayin aiki muna iya cire su tun kafin 12 domacin ya nuna an baka da isasshen lokaci. Bayan mun wuce akan maganar receipt, mun san za mu iya sa number wayarmu a wurin narration ko kuma wurin da aka ce description ko ma wurin ina ne. Sannan kuma idan za ka sa passport, sannan kuma idan za ka sa hoton, ka sa shi na girman passport, ma'ana ya ɗauki iya fuskanka da kyau, irin daga misali daga rabin jiki abin da ya sama dai. Amma kar ka ɗauki hoto irin complete jikinka haka. Kawai ka ɗauki hoto yadda passport yake. Kawai iya daga misali kai kawai, ma'ana daga ƙirji abin da ya sama shine abin da ake so a gani, ba wai gaba ɗayan jikin mutum ba. Ka zaɓi hoton da ka fi so, sai ka yanke shi yadda kake so, yadda zai zama daidai passport ɗin. Kada ka zo ka sa mana babban hoto har misali ƙafa. Idan ka zo ɗaura hotonka bayan ka sa bayananka, ka tabbata waɗannan bayanai a wannan hoto ɗin ka rubuta number wayanka a matsayin sunan hoton. Idan ba ka son hoto ma kana iya barin shi ba komai, amma in kana son hoto ka tabbata ka rubuta number wayanka daidai babu kuskure. Daga nan ne za ka iya samun form mai cike da hoto, in ce form mai kyan gani, mai kyau sosai. Sannan kuma abu na gaba wanda zan ce ya fi kowanne muhimmanci shi ne, idan ba ka ɓata ko baka gane wani wuri ba, ka ba wanda ya ɗan san waya wannan in ce bayanin, zai yi maka komi abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali ba tare da wani damuwa ba. Ba wani abu mai wahala ba ne, amma dalili da dole akwai wasu waɗanda ba su saba da sha'ani na na'ura ba, shi ya sa muke wannan bayani dalla-dalla. Amma insha Allahu shi ma na'uran a nan da wani lokaci za ku koya muddin dai muna karatu da ku. Sannan abu na gaba shine inda za a samu link, kana iya mana magana ta WhatsApp, kana iya samun shi kuma a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin ko kuma description na cikin na wannan darasi ɗin za mu sa link ɗin. So daga nan kuma kana iya kai amfani da shi. Idan ya kai ƙarshe baka gane yadda za ka yi ba, kana iya yi mana magana ta hanyar tura mana saƙon WhatsApp. Idan kuma ya ɗau lokaci, kana iya sa mana shi a saƙon text insha Allahu. Daga nan za mu duba matsalarka kuma za mu gyara ma. Abu na gaba wanda zan ce kusan na ƙarshe shi ne, idan ka tura kuɗinka misali da safe, so ba za ka iya registration ba har sai ya kai 12n dare daga ko kuma gobe. Daga nan kuma kana iya registration ɗin. Duk wani lokaci dai ina ganin ya isa. Sannan kuma idan ba ka yi registration ɗin ba goben, so zai ɗauke ka link ko kuma in ce waɗannan lambobi da ka tura mana za su yi expire, ma'ana sai dai ka akwai caji akan haka. Misali an baka lokaci baka yi registration ba, dole kana buƙatar mu yi maka shi manual, za ka biya wasu tara. To idan ba ka son wani dogon wahala wurin rubuta lambobi da yawa na transaction sun yi daidai ko ba daidai ba, kana iya sa number wayanka a wurin narration kamar yadda muka faɗa. So ina ganin a wannan ka samu komai da komai da kake da buƙata ka samu ka yi registration, kuma mu baka form cike da komai da komai da kake da buƙata, da kuma mu samar maka hanyar da za ka riƙa misali yin submitting assignment naka, kuma yadda za ka samu ka yi karatunka ba tare da wani matsala ba, ko kuma in ce ba tare da sai ka jira mutane a group ba, kamar dai yadda muka canza tsari a wannan shekaran. Fatan mun fahimta kuma mun gane. Idan muna tambaya har kullum muna iya turawa ta saƙon email ko kuma a ta WhatsApp ko kuma a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. In har kuna jin daɗin darussanmu, kada ku manta har kullum muna masu roƙonku muna cewa ku yi mana liking, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing lesson namu ko kuma wasu bayanai akan wannan karatu yadda za su iso wasu domin su samu da su ma daman koyo. Mun gode har kullum. Mining Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun ga form naku, ko kuma in ce sai mun ga registration form naku. Mun gode.